Kilishi babban nama, kana gari ana ba nama. Kududdufin kilishi wani katafaren waje ne da ake wanzar da sana'ar kilishi a unguwar Agadasawa a garin Kano.
A yau shirin namu ya nusa ne unguwar Agadasawa. A unguwar Agadasawan ma cikin kududdufin kilishi. Ku biyo ni da ni da ku zuwa kududdufin kilishi don mu yi wadaƙa.
Ɗaya daga cikin ababen abinci da Hausawa ke ɗagawa, safararsa da alfahari da shi har a yanzu shine kilishi.
Shi kilishi lokacin da aka fara shi kamar shekaru kamar 300 nan da suka wuce. Mu dai a nan Agadasa yawanci ana da nama ma ake ɗan busar da shi haka ake tafiya da shi ƙasashen waje busasshe. To daga baya sai aka gano a rinƙa samun kayan yaji da shauransu, matafiya suna tafiya da shi. Tun ana tafiya ma a ƙasa haka da raƙuma da shauransu ana tafiya a kai. Daga ƙarshe kuma sai aka gano cewar a rinƙa yin sa i zama kilishi.
Tun kakannin kakannin ma muka zo muka tarar ana yi.
An samu bambanci da lokacin da aka yi kilishi da zuwa na yanzu.
Wannan ya sa unguwar Agadasawa ta yi fice wajen samar da kilishi da kuma assasa mazauninsa da aka yi wa laƙabi da kududdufin kilishi. Kilishi wani zaɓaɓɓen nama ne da ake sarrafa shi ta hanyar fitar da tsagwaron naman zalla, wanda daga bisani ake shanya shi a busar da shi, inda daga ƙarshe akan haɗa shi da haɗaɗɗiyar gyaɗa da kuma kayan ƙanshi, sannan sai a gasa shi. Kasancewar ba da kowane irin nama ake samar da shi ba, kilishi na samuwa ne ta hanyar amfani da naman dabbobi kamar bijimin sa, saniya, rago ko tunkiya da sauran halattattun dabbobi masu aukin tsoka.
Shi a gaskiya in dai wanda ake so ya daɗe ne sai an samu sa riƙaƙƙe, babban sa wanda ike irin wanda ake cewa bana bakwan nan. Yauwa, ka fahimce ni. Kuma ana yin na ƙaramar dabba, shi ma dai na ƙaramar dabba sai an samu wacce take ta riƙa. Yauwa, ba ƙananan dabbobi mutsi-mutsi haka ba, sai manya, shine zai daɗe ba wani abu da zai.
To kaga kamar dai wannan sunansa ƙundu ne wannan. Ƙundu kenan a cikin nama na cinya. Wannan aƙalla idan za mu siye shi an samu sauƙi a siye shi 4,500, amma zai iya biyar. Shi kenan za mu iya ƙaddara idan mun siye shi 4,000 misali, za mu iya yin kilishin da zai kai 8,000 ko da 500. Kaga ya linka wannan 500 ɗin da za ka biya aikace-aikace da shauransu. Allah ya sa an samu 1,000 a jiki, falillahi alhamdu.
Mataki na farko ga ɗaura niyyar samar da kilishi shine wato fito. Ta hanyar sani ake raba dunƙulallen nama da ƙashin da ke jikinsa da kuma jijiya. A wannan gaɓa ne ake fitar da komai a bar tsagwaron naman zalla da ake buƙata. Akasarin jijiyoyi da akan fitar ta wannan fanni na tafiya ne ga mata a gida domin yin ragadada.
Duk sai mun cire ta kamar da ka ga haka. Haka ɗin nan da ka gani, ka gani? Duk sai ya zamanto mun cire wannan gabaki ɗaya, ƙashi ne, yaɗi, jijiya ce, mu cire ta. Ita kuma wannan jijiya idan mun cire, tun ba mu da wayo iyayenmu mata shi ne suke yin ragadada. Yanzu kuma aka samu zamani muke yin tsire da ita kuma a yi ragada da su.
Yanyana ita ce mataki na gaba da ke biyowa fito.
Yanyana shine ka faɗaɗa wani dunƙulallen nama ya zamanto ya ka reɗe shi ya zamanto siriri siriri.
Wannan ita ce babbar gaɓar da sai ɗan gado ko wanda ya shige ta tun yana da ƙananan shekaru. Ba a yi wa yanyana shigen kai tsaye, ga mai rawar kai kuma hannayensa sun isa su ja masa kunne.
Eh, na fara gudanar da wannan harkar sana'ar tamu kaman kusan shekaru 38 haka. Tun muna 'yan shekara dai haka 18, 17, kusan sha ma biyar kusan ake janyo yaro a dinga nuna masa, tunda abu ne na koyar sana'ar hawan mataki mataki ce. Ba daga zuwanka za a zo a baka wuƙa a ce yi yanyana ba.
Yanyana ta kasu kashi biyu, akwai mai kauri da kuma mara kauri.
A wannan mataki na yanyana ake fitar da igiya da wari na kilishi.
Yanyana gaskiya kala-kala ce. Ya danganta da girman naman da aka yi fasalinsa. Fasali muke cewa shi irin wannan yankan nama a dunƙule ɗin. Muna kiransa fasali. To ya danganta da wani irin fasali aka yanka nama. Tunda kilishin nan ai ba kuɗinsu ɗaya ba ne. Akwai wanda za ka ga muna sai da shi 200-200 kamar yadda kuke gani na hannun nan nawa. Akwai wanda ake sai da shi 500-500, akwai na 1000, akwai na 2000 ma. Saboda haka ka ga yanyanar da za ka tsaya ka yi wa ɗan 2000 ko ɗan 500 ba daidai yake da yadda za ka yi ɗan 200 ba.
Da zaran yanyana ta kammalu, sai shanya.
Wannan aƙalla a mataki na wajen huɗu ne ko na biyar.
Akan bar kilishi a rana ne domin ya bushe har na tsawon wani lokaci. Shanyar mafi yawanci akan gudanar da ita a kan karan gado. Kilishi yana ɗaukar kwanaki.